Zaka shiga wani waje a yi ma dariya, ka shiga wani waje a ce wane ne wannan, amma menene? Ni ban ɗauke shi a komi ba, na ɗauke shi haka Allah ya halicce ni, kuma haka zan koma. Ni ne mai suna Bitrus Basat Bosco, ni ne mai shekaru 31, na yi karatu a University of Jos daga Kaduna State. Daga history da aka bani tun da nake ƙarami, tun daga haifuwa aka haife ni. Ba abu mai sauƙi ba ne in coping a makaranta saboda condition na weather, zafin gari yana ya affecting na sosai. Amma kuma na gode wa Allah ta Allah ya bani dama an na yi karatu, an na ga wajen da nake yau. Ina aiki presently a nan Oche Awodi Foundation. Ina play role a Oche Awodi Foundation as in researcher. Mu nema mutane da yawa, don akwai su da yawa masu kamanina da yawa a Najeriya nan. Kuma yawan mu kuma muka fita a gidan talakoki ne. So wannan foundation din ta zo ta taimaka, ta tallafa mana, ta taimaka mana, ta buɗe, saboda mu da mun yawa a nation nan. Amma kuma yawan mu kuma, kamar da na magana na farko, dukkan mun ka duba cikin 99% namu mun fito gidan talakoki ne. So amma wannan foundation nan tana tallafa mana, shi ya sa muna ƙoƙari mu nema menene wannan disorder nan take kai, kuma menene zai taimaka a rayuwar hukuma. Burina shine, as in burina a matsayin ɗaya daga cikin mai wannan disorder shine muna so da son samu ne hukuma da gwamnati su saka hannu a cikin wannan foundation, su taimaka ma foundation nan, su taimaka saboda a taimaka ma mutane da yawa da kamani, mutane da yawa da suna nan kamani suna da cikin wannan disorder nan. Yara masu tashiwa da irin wannan disorder nan, kiran da zan kira ma iyaye shine su tallafe yaransu da ƙauna, su kara ba su shawarar da za su jimrewa da kowane zafi, kowane stigmatization, ko me za a yi a kansu, su burinsu, su cika burinsu, su yi karatu. Amma shekaru ya bambanta. Wahalan da ka sha a shekara 5, shekara 2, shekara 3 ba shine zaka ji shi a yanzu ba. Dalilin shine kana girma, kana haɗu da mutane, kana haɗu da abokanai. So kai ma ko ka ji zafin ba ka yarda ka je wajen da akwai zafi ba. Dole ka dinga rufe kanka a wajen su wajaje saboda ka samu comfortable life. In akwai zafi ba zan fita in yawo da abokanai ba.